Ce sama da marasa lafiya 12,000 ne ke buƙatar kulawar likita a cikin hanzari. Wani babban likita a asibiti da ke Gaza ya ce suna fatan ganin ƙarin motoci ɗauke da marasa lafiya na ficewa daga zirin. Rikicin na Gaza ko baya ga durƙusar da asibitoci da ya yi, ya kuma raba dubbai da matsugunansu wanda yanzu wasunsu suke fara komawa gida. A yarjejeniyar da aka cimma a yau, an shiga mataki na huɗu inda Hamas ta saki mutane uku da take garkuwa da su, Isra'ila kuma ta sako Falasɗinawa 183 daga gidajen yarin ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW Hausa. Wani hari da dakarun sa kai na RSF suka kai a yankin Omdurman na birnin Khartoum ya hallaka mutane 40 a kasuwa, kamar yadda wata majiyar lafiya ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Majiyar da ke asibitin Alnau ta ce ana ci gaba da kai waɗanda suka jikkata daga harin na RSF. Yankunan birnin Khartoum na ci gaba da zama tungar yaƙi, inda rahotanni suka ce sojojin RSF na ɗanɗana kudarsu. Wannan sabon harin dai na zuwa ne kwana guda bayan da babban kwamandan rundunar RSF Muhammad Hamdan Daglo ya amince da koma bayan da dakarunsa ke samu a babban birnin ƙasar Khartoum, inda ya kira ga sojojin da su ƙara mayar da hankali. Ana ƙara samun zargin cin zarafin farar hula a wannan yaƙi da ɓangarorin biyu ke gwabzawa, wanda ya samo asali daga rikicin shugabanci. Shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya caccaki hukuncin kotun kolin ƙasar da ya haramta ci gaba da gudanar da shari'ar fararen hula a kotun soji. A yayin da wata kotun soji ke ci gaba da shari'ar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Kizza Besigye, wanda ake tsare da shi tun a watan Nuwamban bara kuma yake fuskantar hukuncin kisa kan zargin cin amanar ƙasa a wata babban kotun soji. A jiya Juma'a ce babban alkalin ƙasar ya ce gudanar da shari'ar fararen hula a kotun soji ya yi hannun riga da kundin tsarin mulkin ƙasar. Lamarin da ya ƙarar cewa za a iya dakatar da shari'ar Besigye na cin amanar ƙasa. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, shugaba Museveni ya ce ƙasar ba za ta yi watsi da wannan hukuncin ba. Kizza Besigye dai tsohon likitan shugaba Yoweri Museveni ne wanda daga baya suka raba gari ya kuma nemi takarar kujerarsa. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu shiga fagen shirye-shiryenmu. A yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Harawa gujiya da kaka har 100 na da kaka dala 100 na, amma yanzu idan har rani ya kama sai a sayar da buhun harawa jika 200, 350. Wani ana haita da ita hawa ja alshi, duk ana haita da harawa gujiya.
Da tawaki da tuguja duk ana sayar da jika da 50, jika a 100 kuma sa zama. Amma da yanzu dai da yanzu kaka ta yanzu dai da dama dama mu samu ta 150 mu sayar da ta jika, in ta ƙara kuma sai mu dan ƙara.
Kaɗan kenan daga cikin hirarrakin da za mu tawo muku da su a wannan shirin na ciniki da masana'antu, wanda zai duba irin cuwacuwar sana'ar harawa, in ma ta wake ko ta gyada, a daidai wannan lokacin da ke rakka kakar damina a yankunan ƙasar Nijar, musamman a jihar Tawa. A yau Isu Mamman ne ke farin cikin kasancewa tare da ku a wannan su kamar harawar wake ko ta gyada, yayin da wasu ke kaiwa dabbobinsu na gida da suke kiwo, wasu kwa na sayar da su ne domin samun kuɗaɗen wasu bukatu a madadin sai da cimakar da suka girbe. Saɓanin can baya inda da dama daga cikin manoman ke baro harawar a gonakan domin dabbobin makiyaya da za su shekarewa gurarensu domin su yi musu taki. Wasu dai na ganin wata kafa ce ga manoman ta samun tashi daga inda suka faɗi ga damana. To a yanzu dai baya ga dussa da gurya, masu dabbobin na amfani ne da harawa sosai. Alhaji Abdullahi wani mai kiwon dabbobi ne, ya kuma yi muna bayani akan harawar ita da kanta.
In kiwo za ka yi irin na kasuwa daban shake da kiwo irin da za ka yi na ka aje cikin gidanka, shi ba na maci na ba. Shi ne kamar ɓangaren da asari da abin da ya sauka wata cawa da sauransu. Dan bisar da ya saba cin harawar gujiya ko tarto ko harawar wake, in ka bashi cawa ido ga ta yayi wadda masu jakkai ga sai da becinta.
Kaji ɓangaren masu kiyo irin na saidawa. Su ko masu kiyo irin na gida, su ko su ba da kasarin su samu mai cawa in sun sai ta ɗarin su uku kullum suna ɗan yafa musu suna ci dai gida dai cikin garge ba a cewa babu komi dai. Duk da iya ɗan kiwo ga ica da zai lalaba shi lalaba. Yanzu kaga in ka sai ɗan bisar da adda rani babba kana son ka tada shi, to in sayi za ka yi sai ka sai harawa wake. Da harawa wake tana zahin mai doma ɗan bisa jini, kuma shi zahin ɗauka kiyo. Shi ko jini bai samuwa sai tare da mai. Da ka ji ai magana ɗan bisa jini ya buge shi, to mai gare shi. Jini bai buguwa ɗan bisa wanda adda rani. Ita ko harawa gujiya in mai ita har bai cuta ba tana da matuƙar amfani sosai, banda sayi babu abin da ɗan bisa gabari. Ita ma tana sawan mai jikin ɗan bisa shi kwanta kamar wanda aka yi ma wanka. Ta waccan ta wake tana saurin ta da ɗan bisa shi saurin tashi shi sa ɓargo. Ita kuwa ga tana sawan mai jikin ɗan bisa shi kwanta kamar abin da aka yi ma wanka. Ka gane ko? Ta gujiya ta wake ita tana saurin tar da ɗan bisa in sha da rani.
To wai ya ne ita harawar ke shigo ku? Tun ga damana ne kuke kashe magana da manoman ku saya?
Saye ya danganci ana yi kashi biyu. Akwai wani manomi shi na da buƙata tun gona ka zo ka ga harawa shi maka buhuna ka gani ka so abin ka tun da can gona sai ka ɗauko abin ka ka aji ga mai kiwo. Akwai wanda bai da buƙata na lokaci ya gire abi shi aji cikin hirewa, kuma sai lokacin ana gab da sallah babba shi hiddo abi shi da kai ne kana gani ana saida ta ga tituna, sai shi zaka shi kasa abi ta titi sai da abi.
To sai dai manoman na kokawa ne bisa ga yadda masu sayan harawar ke samun ta da sauƙi gare su, a cewar Ali Dan Malam wani manomin.
Iri yadda kayan gona suke haɗuwa war wasu da kaka. To gaskiya manomi duk lokacin da za a sayar da kayan shi na noma da kaka, ba magana goyi harawa gyada ba, kai ko hatsi na da kaka kace za ka sai su a kai manomi ka biya noman da an ka maka, gaskiya babu hita. Ballantana ma harawa gujiya. Tun da zaka harawa gujiya da kaka har ɗari iri na take da kaka, dala ɗari iri na, amma yanzu idan har rani ya kama sai a sayar da buhun harawa jika 200, 350. To kaga yau da an ce lokacin nan da kakattan akwai wani wuri inda za ka kai a saye, ko kuma haru wasu masu hannu da shi ko wata ɓangaren gwamnati inda za a zakuwa a saye gare ka kai talaka ajiye da rani idan ya kai a harkar suwa. Tunda mutane da dama suna sala hara gujiya ana saye, wani bi ana hita da ita hawa ja alshi duk ana hita da hara gujiya, amma kaga saboda shi talaka ana sayan tarkaka gare shi sa ba shi wata fa'ida.
To kila ko tun ga damina ne kuke karɓar kuɗaɗen harawar, ko kuma a'a sai dai bayan kammala aikin gona ne kuke saida ta?
Can gonaki ba can muka sayar da ita ba gaskiya, sai mun zaka da ita nan cikin gari. Wani bi ka biya an ɗauko ma ita zuwa kaso idan baka da shari, idan kuma kana da shari ka lodi saman shari ka kawo inda za ka sai su.
To ku manoman kamar a nawa ne kuke saida ita harawar?
Duka ga lokacin kakatan kaga ba a wuce a sai dala 100, dala ma 100 ne akasari aka sayan. To ka gani, amma idan har rani ya kama za a ci yau ga watan sallah ya kai na layya, to da talaka to da ku da haɗu ga noma insha Allah za ta tashe shi. Amma gaskiya da kaka yau in ka sai su buhu 100 jika 50 na, to kaga kenan ba wasu kuɗi da yawa na ba.
Ɗabi'u mu gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata. Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutane.
A yanzu dai da dama ne daga cikin 'yan kasuwa suka mai da hankali ga sana'ar harawar. Malam Abdulkarim Ilyas wani mai sana'ar harawa ce, ya kuma karɓi tambayoyin namu.
Na sai da harawa gujiya da ta wake da ta gujiya da kowa duk ana sai da su.
To kasancewa ka shiga wannan kasuwancin, a nawa ne kuke samun su tun can gurin saye?
Muna iya samun su jika jika, muna sai da jika da 50. Da ta wake da ta gujiya duk ana sai da jika da 50, jika a ɗari kuma su zama. Amma dai yanzu dai da yanzu kaka ta yanzu dai da dama dama mu samu ta 150 mu sai da ta jika, in ta ƙara kuma sai mu ɗan ƙara. Amma dai yanzu duk akwai su gaskiya, akwai ta gujiya akwai ta wake.
Kulli kulli ne kuke kuna saida ko kuma a buhu buhu ne?
Buhu buhu na sai da, ba kulla na aka buhu buhu na ko na buhu na da sa na kowa a ga harawa ta wake akwai ta gujiya.
Ta wace hanya ce harawa ke shigo ku?
Kamar da kawai kawai na aka zan kasu, ana kasu da wajen baga da takusu duk ana kawo su, kuma da bashi duk masu masu su kuma nan masu noma nan cin gari duk su aka mana muna sayi wanda sun kai noman su.
Yanzu a wani lokaci ne kake sa ran ake samun hauhawan farashin ita wannan harawar?
To ka san shi, ka san da an kawara, kuma ka san da zai ya fara shi na su dan ƙara ko ku tsaya hakan, Allahu a'lam, Allah din masani. Lalle mu ga maksa da kenan jikatan jikat 50 kenan bai fara hawa ba, ko hawa da shi sai zuwa kusa azumi lokacin an fara kiwon sallah za a taya kenan masu kiwo kenan za wata uku za wata biyu.
A wani lokacin shekara ne ake samun ƙarancin harawar?
To akwai lokacin suka waya kamar lokacin damana ya fara, idan kaga ba a samun sai dai irin waɗannan lambuna da aka samu ta damana kenan lokacin da aka suka waya.
Amma dai yanzu alhamdulillah dai ana samun su akai akai gaskiya billahi.
Tasirin wannan abincin dabbobin ya bayyana a zahiri, inda har ga naman da ake ci ya bayyana. Abubakar Asumana mai inkiyar Ambu na Babayawa, wani mai sana'ar fawa ne, ya tabbatar da bambancin da ke akwai ga naman dabbobin da ke amfani da harawa da kuma waɗanda ke cin dussa zalla.
Mai ɗan bisa da du'a da rani, harawa wake ta hiyi gare shi, saboda ita za ta samu jini, za ta sashi maza maza kaga shana shan ruwa masu yawa. Harawa gujiya tana tuhu ɗan bisar da ya zan dama ƙosasshe na, saboda ita tana gaugawa sashe mai bisa ga harawa wake. Amma harawa wake ɗan bisar da abba gagge in dai shina cinta, to in Allah ya da bai da washe tuwa, dan ba ɗaya take da harawa gujiya ba. Ta habi ta nan bisa ga harawa gujiya. Kaga da nan azumi ana samun kayan kiwo, saboda duk wanda aje da su akwai su. To abin da ya kaurace ma bayan azumin nan, mahi yawa waɗansu duk sun caye, kuma mahi yawa ana ɗoka ana yin hita da su waje, dole sai a bashi karamci sai shi ƙaru da kuɗi.
A dai share ɗaya, wani abun da ke ɗaukar hankali shine yadda ake fitar da harawar, in ma ta waken ce ko kuma ta gyaɗa, ya zuwa ƙasashe irin su
Kayayyaki na sayan amfanin gona tun daga su hatsi su dawa, to su ma kansu waɗanga ɓangaren talakawa a harkar suwa a to a sai buhuna harawa gyaɗa, buhuna na harawa wake ko kula-kula na harawa wake, duk dai a sayi. To insha Allah shi ma kanshi talaka noma za shi mishi abki, ko da wani ɓangare ya faɗu wani ɓangare shi tashi. Amma gaskiya yanzu iya yadda ake yi da kaka ɗin nan, talaka yana sai ya biyo wata larura tashi, haci su yi warwas. Misali yanzu ka gani da kaka a yi da haci shika 14, 14 da rabi, 15. To yanzu ka kakan an ka ci su. To kenan kaga duka amfanin aksari shi mai noma ba shi ke samun shi ba da yawa.
To sai dai kuma wani kalubalen da ake fuskanta ga harawar shine yadda da dama ke ajiye ta saman ɗakunan su ko kuma rumfunan su a tsakiyar gari, inda sutari take zama ummar uba isar tashin wutar gobara.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
To sauraro, da kuma haka ne muke dasa aya a shirin na wannan makon. A madadin abokan aikin da suka tallafa wa shirin, ne Isu Mamman ke ce da ku ku ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A jihar Adamawa dai kasuwar dawa na daga cikin kasuwar da ta samu karbuwa saboda yadda al'umma ke hadadar kasuwanci daga jihohi daban-daban. Wakiliyarmu Fatima Muhammad ta ziyarci kasuwar nan yadda al'umma ke hadadar kasuwancin dawa kenan a ƙaramar hukumar Guyuk da ke jihar Adamawa, Arewa maso gabashin Najeriya. Wannan kasuwar dai na daga cikin kasuwannin da suka samu karbuwa in ana maganar dawa, inda ta shafe sama da shekaru 38 ana hadadar kasuwancin. Sai dai farashin dawan ya faɗi a kasuwar a cewar sakataren 'yan kasuwan Malam Idris Abubakar.
Ana kawo kaya daga ƙauyuka, sai kuma masu siya daga wurare nesa-nesa suke zo su saya, to suna zuwa su sayi kayayyakin a wurinmu. Kaya kuma ana kawo shi daidai gwargwado, daidai da ya kamata a cikin kasuwa, sai dai kuma tsarin farashi. To farashin kaya a da yana kai naira 63,000 zuwa da huɗu zuwa da biyar, amma a yanzu ainihin farashin kayan ya sauka. Buhun dawa ana iya samun shi a naira 55,000 ko kuma 57,000.
To me yasa shi wannan kaya sauka?
Eh, yanayin kasuwanci yanzu yawancin mutane ba su da kuɗi a hannu. Za ka ga an fito da kayan ma mutum bai da kuɗin da zai iya saya. Ba wai baya son abun ba ne. Kuɗi ne a hannu, babu kuɗi a hannun jama'a. Sannan kuma tsari na ma'aikata sai kama an yi biya su kuma ma'aikatan ma galibin su na yanzu salarin su ba isa su sai buhun masara. Sannan kuma masu saya daga nesa nesa can su kuma lamarin kasuwancin ne ya yi wato ya ɗan sauka, har ma baya su iya zuwa su sai kayayyakin a yanzu haka. Sai kaya yayi yawa a cikin kasuwan, masu saya kuma babu su.
Wannan kasuwa dai na ci ne a duk ranakun Asabar, inda al'umma da dama ke zuwa daga jihohi daban-daban a sassan Najeriya domin cin kasuwan. Alhaji Sa'ad Muhammad ya zo daga jihar Gombe, ya kasance ɗaya daga cikin masu saya da sayar da dawa, ga abin da yake cewa.
To alhamdulillah, muna ɗan siya a nan mu je mu ɗan samu na kaɗan saboda mu rufa mu gidan mu asiri.
Ya abubuwan yake tafiya dai harkan kasuwanci?
To gaskiya kamar cikin kwanakin nan kam abin yana ɗan kasa kasa gaskiya, don kwanaki muna sayan kaya da ɗan daraja, kamar muna saya 60,000, muna zuwa muna sayarwa 67, 68 a wurin mu, amma kwanan nan kayan ya yi kasa. Muna saya 55,000, muna zuwa kuma muna sayarwa 60,000. To an gudu dai ba sira ba dai, amma dai kwanan nan ana samun canjin farashi saboda ana samun sauƙi, talaka yana godiya gaskiya.
Haka ita ma Ayojir Tilo daga jihar Borno ta ce kasuwancin na tafiya.
Na zo siyan dawa ne domin dan samu riba kaɗan in sayar. Shine sana'a da nake yi ni kuma.
Shin ba dawa ne a jihar Borno har kika zo nan?
Wai dawa jihar Borno sai dai ta wannan ɓangaren gaskiya dawan suna da kyau, sannan kuma dawa na da farashi mai kyau. Shi yasa muka sallako mu zo mu sayi dawa nan don mu dan samu ababen biyan buƙata.
Ya harkan kasuwanci ke tafiya?
Harkan kasuwa sai dai kawai mu gode Allah, domin wani lokaci farashi ya sauko, wani lokaci farashi ya haura, haka yanayin kasuwan take. Ba laifi gaskiya ana samu, kamar yau ma da na zo gaskiya na samu.